Yanzu fa a jihar Kano muna can muna jimami domin asirin wasu matasa ya tono. Bacin da suka zagaye suka tsallake iyayen suka ɗaura kansa aure saboda iyayen suna ɓata musu lokaci. Walicin ma a tsakanin abokan ango da ƙawayen amarya aka yi shi. Wanda ƙarshe hukumar Hizba ta gano wannan lamari fa ta farta kasa tara ka amarya gidansu tara ka ango gidansu. Ba tare wata lokaci ba ga yadda labari ya kasance. Na farko dai shi da wannan angon wasan sunan shi Aliyu Muktar, shekararsa 22, ko in ce bazawarin wasa ban sani ba. Ita ma aka zalika tsohuwar amarya sunanta Fatima Umar, shekarar ta 16, tana shirin gama sakandare yanzu. Na farko dai abin da zai baku mamaki shine fa shi dai Aliyu da Fatima ana soyayya, kuma a gidansa Aliyu an ce yayi kankanta bai isa aure ba. Kuma ita Fatima ta ce ba tana tare da tsohon saurayinta, sai sauran saurayin ta ya guje koma kan yayarta. To shi ce fa saurayinta ya koma kan yayarta, ba ta iya zama a gidan ta kwashi takaici ba, da haka ya zama mata wajibi ce aure ta fita daga gidan nan. Da wa Allah zai haɗa tarkon ta kama kurciya sai Mukutar. Da soyayya ta ɗau zafi sai wa iyayenta magana cewa fa Mukutar za a ce masa ya turo shi, kuma a gidan san Mukutar aka ce fa bai isa aure ba. Kuma shi ma yana son ya auren nan. Iyayen amarya sun ce ajiya iyayen ango su turo, iyayen ango sun ce ango ya yi kankanta. Yayye iyayen su yadda suka iya dafa shine fa sai yanke shawara ranar 2 ga watan Julai shekaran jiya kenan fa ya gayyato abokansa. Aka ɗaura aure tsakanin abokai fa aka raba alawa, wasu makwatan masu ce sun samu alawa da goron aure. Baba ango cewa ya fa sai ci an zo ƙofar gidansu da dare ana masa habaici. Abokan ne ko dangin amarya ne ko wasu suka ce masa ko kana so ko baka so dai an riga da an yi aure. Yayin da su kuma dangin amarya suka kawo ƙara ango fa gidan iyayensa, suka ce fa ya je auren musu ya ba da izinin su ba. To shi ne aka koma wajen Hizba fa su kuma suka bantare auren, kowa ya kama kansa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya jidda mu alheri ya sa mu dace.